Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Mutunci Na, kashi na huɗu. Shi dai mutumin tun da ya ji yadda ‘yar duma-duma ta riƙe wuyan rigarsa, kuma ga dukkan alamu ba raba su za a yi ba, sai ma wasu da ke ƙoƙarin zuga ta ta ci ubansa da kyau, tun ya fara ƙoƙarin lalubar aljihun rigarsa. Wasu kuɗi ya ciro masu yawa, yana shirin fara ƙirga abin da zai bata ta fusge kuɗin tare da sakin sa ta yi shigewar ta ɗaki, don dama idan ta yi wa kanta caji ba ta fiye magana ba, sai dai neman bala'i da duk wanda ya tari gabanta. Yanzu dama ɗan Liti kana da kuɗi a jikinka, saboda tsabar mammako shine ka bari ta tona asirinka a cikin gidan nan? To wallahi barka ji, muddin ka ce haka za mu yi da kai, to za ka daina shigowa gidan nan, ka dai san halina. Cikin takaici mutumin ya fita, a ransa yana jin ina ma zai iya barin harkar bariki. Da harara Magajiya ta yi masa rakiya kafin ta dawo da kallon ta gurin da sauran mata 'yan barikin suke tsaitsaye cirko-cirko, kowace da sigari a hannunta. A cikinsu babu shiga abin burgewa ga mai hankali a tattare da su. Tana faɗin, "Oya, kowa ya watse kafin ku sake tayar min da wata fitinar, don na kula ba ku da wani aiki sai na loda wa kanku bala'i a cikin ƙwaƙwalanku." Nan take 'yan matan suka fara watsewa, wanda mafi akasari a cikinsu ba wai rigimar 'yar duma-duma da saurayinta suka zo gani ba, kawai dai sun zo ganin baƙuwar da aka ce Magajiya ta zo da ita gidan ne a yau, sai dai san ba su yi zaton kyawun baƙuwar ya kai har haka ba. Shi ya sa Sirazi suka ce kawai duk mai son ganinta ya zo kafin Magajiya ta ɓoye ta. A cewar su duk yadda za su yi kwatancen kyawun yarinyar ba za su iya ba. "Wai ko ba za ku tafi ku bani guri ba ne?" Magajiya ta tambaya cikin tsawa tare da zare ido, musamman ganin yadda idanuwansu ke kan Mubina, wacce ke zaune sai faman sharar hawaye take yi. Cikin rashin biyayya irin tasu suka bar gurin, daga mai jan tsaki sai mai harare-harare. Kwaji da shi dai gayyar tsiya. Ɗan Daudin ya faɗa yana kallon Magajiya tare da ci gaba da faɗin, "Zo mu je, kin ji uwar ɗaki na, kin san muna da baƙuwa." Cikin takaici Magajiya ta juya ta nufi ƙofar ɗakinta tana faɗin, "Aikin banza kawai, munafukan banza da wofi. To wannan da kuke gani sai dai gani daga nesa, dan babu wata gulmar da za ta raba mu ni da ita. Allah ne ya haɗa mu don na tara abin arziki ta silarta insha Allahu." "Kwarai ko uwar ɗaki na, ƙyale 'yan hassada, ai mu muna son tafiya da ire-iren su don al'amarin mu ya fi ci gaba. Sannan ba da kowa za ki yi kuka ba sai da wannan 'yar kayan lodin tsiyar. Don duk ita ce silar tara miki jama'a a ƙofar ɗakinki. Yarinya sai ka ce bala'i idan ta kwankwaɗi ƙwayar fitinarta, ki duba fa ki gani yadda ta maƙurewa bawan Allah nan wuyansa. Yo wannan a yanda na kula yau ko kisan kai tana iya yi a gidan nan idan har bai biya ta kuɗinta ba." "Ai dama haka take idan tana jin rashin mutuncinta," Magajiya ta faɗa tana nufar ɗakin da Mubina take zaune, wacce tunani kala-kala ne a cikin zuciyarta. Domin wata zuciyar tana raya mata cewa yanzu ita ma wata rana a irin wannan halin za ta tsinci kanta, wata zuciyar kuma tana faɗa mata cewa ai rayuwar da ake buƙatar ta yi kenan, ba sai ta yi ba. Hannunta Magajiya ta kama suka shige cikin ɗakin. Tunda suka shiga ɗakin Mubina ke bin ɗakin da kallo tare da toshe hancinta jin yadda warin sigari ke kawo ma hancin nata ziyara. Wata ‘yar yaloluwar katifar da ke ɗakin Magajiya ta nuna mata tana faɗin, "Oya zauna kin ji, bari a haɗa miki ruwa sai ki yi wanka ki huta. Sai fa kin yi haƙuri da yanayin ɗakin namu don waɗannan yaran ba sa iya daina busa hayaƙi a cikinsu. Gashi nan dai duk sun hallaka min ɗaki da warin hayaƙi mara daɗi." Magajiya ta faɗa ganin yadda Mubina ta toshe hancinta tare da nufar ban ɗakin da ke cikin ɗakin nata. Bayan ta haɗo mata ruwan wankan ne ta fito tana faɗin, "Tashi ki je ki yi wanka sai ki kwanta ki huta, ko kina buƙatar wani abun ne?" "A'a," Mubina ta faɗa kanta a ƙasa sai faman kukan zuci take yi tare da sake-sake a ranta. Domin kuwa tabbas zama a cikin wannan gidan dai sam zuciyarta ba ta yi na'am da shi ba, sai dai idan har hakan ya zamo daga cikin ƙaddararta wanda sam ba ta fatan hakan. Banɗaki ta nufa wanda tsaf yake babu wani datti, don har ɗakin ma babu datti face warin sigarin da ya ɓata tsarin ɗakin gaba ɗaya. Wanka ta yi ta ɗauro alwalarta don jin kiran sallar azahar, sannan ta fito bayan ta mayar da abayarta don ba za ta iya ɗauro tawul ɗin da ta gani a toilet ɗin ba. Wasu riga da zani Magajiya ta miƙo mata, bayan ta karɓa ne ta saka. Ta tambayi hijabi idan so take ta yi sallah. Da mamaki Magajiya ta bata hijab ɗin da sallaya. Karɓa ta yi ta sanya hijabin sannan ta shimfiɗa sallayar ta tada iƙama. Cikin nutsuwa ta yi sallarta. Bayan ta gama ne Magajiya ta ce ta je ta kwanta tare da nuna mata katifar da ke kusa da ita. Tashi ta yi ta haye saman 'yar katifar ta yi kwanciyarta don dama babban burinta kenan, wato ta samu guri ta kwanta ta ɗan huta. Duk da warin ɗakin ya hana ta sakewa, haka nan dai ta haƙura don babu yadda ta iya. Ba ɗauki tsawon lokaci ba bacci mai nauyi awon gaba da ita.
Dan dama bacci ne a idon ta fal. Magajiya kuwa saman wata kujerar roba ta zauna tana tsara yadda take buƙatar komai ya kasance a zuciyarta. Duk da ta kula yarinyar ba 'yar hannu ba ce, ta ce amma zan ɗauko wacce za ta wayar min da kanta, ta yadda wata rana sai ta zamo abin alfahari a gidan nan. Mubina dai bata farka ba sai gab da magariba, cikin mamakin irin baccin da ta sha ta tashi zaune, bakin ta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. Ganin yamma ta yi sosai sai ta ji babu daɗi a ranta, musamman la'asar da ta wuce ta. Har kin tashi? Ta ji saukar muryar Magajiya a kunnenta. Shiru ta yi ba tare ta tanka ba, a ranta tana tuna mahaifinta shine wanda ya tsayi sosai akan tarbiyyarta. Sam baya yarda lokacin sallah yayi ba tare da ya tunatar da su ba, musamman ma sallar asuba da la'asar. Ki shiga ki watsa ruwa sai ki zo mu fita filin gaɗa, don na san lokacin taruwa a filin yayi. Ai ko rufe baki Magajiya bata yi ba, suka ji sautin kiɗa tamkar zai fasa gidan saboda ƙara. Daga can kuma sai ka ji gidan ya ɗauki ihu na mata da mazan da ke ciki, domin a daidai wannan lokacin ne suka fi jin daɗi a cikin gidan, kasancewar za su haɗu maza da mata a dinga kaɗe-kaɗe da raye-raye, wani lokacin har sai gari ya waye. Tashi ta yi ta nufi banɗaki ranta a ɓace, musamman jin yadda matar bata ce ta je ta yi sallah ba. Magajiya dai da kallon mamaki ta bita, a ranta tana jinjina miskilanci irin na yarinyar. Bayan ta ɗauro alwala ne ta fito ta nufi sallaya, sai da ta shimfiɗa sallayar sannan ta sanya hijabi. Bayan ta idar da sallar ne ta kalla Magajiya ta ce, ina wuni? Murmushi Magajiya ta yi tare da faɗin, lafiya lau ‘'yata, me kike so ki ci? Sallamar da aka yi ne ya sa Magajiya dakatawa daga sake tambayar Mubina da take shirin yi. Ta juya ta kalla mai shigowa ɗakin tare da amsa sallamar, ganin kowaye ya sa Magajiya ɗaure fuska tare da ɗauke kai, sannan ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Wata mata ce wadda kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa an gurji bariki, wasu matsatsin kaya ne a jikinta, sam kayan ba su yi mata kyau ba, kasancewar ta irin manyan matan nan ne masu babban jiki, kanta danƙare yake da ƙananan kitso na gashin doki. Hannunta riƙe da wata sabuwar kula. Ganin irin tarbar da Magajiya ta yi mata ne yasa ta ce, ki kwantar da hankalinki Magajiya, tunda har kika ganni a ɓangaren ki kuma har cikin ɗakin ki, to ki tabbatar cewa alkhairi ne ya kawo ni. Don haka ina so da ni da ke mu fahimci juna, don mu ƙaru da juna ni da ke. Ke dakata, Magajiya ta faɗa tana ɗaga mata hannu tare da ci gaba da faɗin, wa kika mayar shashasha a nan, ni za ki ce wa kin zo gurina da alkhairi, to ina so ki riƙe alkhairin naki ki koma da shi. Domin a nan ni bana buƙatar sa. Oya, fice min daga ɗaki yanzu yanzu. Magajiya ta faɗa tana nuna mata hanyar fita daga ɗakin nata. Murmushi matar ta yi tare da ajiye kular da ke hannunta. Sa'an nan ta janyo wata farar kujerar roba da ke cikin ɗakin ta zauna. Ta yi irin zaman da Magajiya ta yi ita ma da murmushi ɗauke a kan fuskarta, kamar dai ba korarta Magajiyar ta yi ba. Na zo ganin yarinyar da na ji an ce kin zo da ita ne, musamman ganin yadda labarin kyawunta ya karaɗe ga baki ɗaya wannan gidan. Ina so mu haɗa hannu da ke Magajiya, fatan ba za ki yi shakku a kaina ba. Wai ke kin manta cutar da ni da kuka taru kuka yi a baya ne ke da uwar ɗakin ki da har kike batun na yarda da ke a yanzu? Ki yarda da ni a karo na biyu Magajiya, na miki alƙawarin cewa ba zan taɓa cutar da ke a wannan karon ba, sannan zan taimaka miki gurin ganin na wayar da kan yarinyar nan ta kowane fanni. Kin dai san har koyar da dressing kala-kala nake yi, kuma kin san ba iya saka kaya da iya tafiya kaɗai nake koyarwa ba ko? Ajiyar zuciya Magajiya ta sauke tare da gyara zamanta, a ranta tana jin cewa za ta ba 'yar ɗagwas dama ta ƙarshe, domin tabbas tana buƙatar 'yar ɗagwas a cikin tafiyarta a yanzu, don ita ce za ta iya koyar da yarinyar nan abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan harkar. Kin yi alƙawarin cewa babu cutarwa a tsakaninmu? Murmushi 'yar ɗagwas ta saki tare da faɗin, na miki alƙawari. To shikenan tunda kin ce haka. Yanzu bari na kira miki yarinyar sai ki ƙara ganinta. Ina so ki fito min da ita ta yanda za ta goge a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kar ki damu da wannan Magajiya. 'Yar ɗagwas ta faɗa da wani irin mayaudarin murmushi ɗauke a fuskarta. Mubina, Magajiya ta kira sunanta tana kallon cikin ɗakin inda a nan ne ta yi kwanciyarta tana jiran a kira sallar isha'i. Mubina ta amsa mata tana tashi daga kwanciyar da take. Zo nan, a hankali ta miƙe jiki a sanyaye ta ƙaraso gurin da suke zaune. Ina wuni? Ta faɗa cikin zazzaƙar muryarta tana kallon baƙuwar. Cikin mamakin jin zazzaƙar muryar yarinyar, ‘yar ɗagwas ta juyo ta zuba mata idanu baki sake. A ranta tana mamakin tsari da kyawun halitta irin na wannan yarinya. Tabbas Magajiya mai sa'a ce a rayuwa. Ya zama dole na ɓoye baƙin ciki na don mu dama tare da ke. Magajiya, a ina kika samo wannan yarinyar mai zubin Larabawa? Wani murmushin nafi ƙarfin ku Magajiya ta saki tare da faɗin, wannan ba damuwarki ba ne, kawai dai ki yi min aikin da na sanya ki a kanta, wato wayar min da kanta ta wannan harkar don ke ma ki lakaci naki arzikin. Kin san ni bana baƙin cikin kowa ya samu. Magajiya ta faɗa tana watsa mata wani mugun kallo.
Don har yanzu bata manta irin abin da suka yi mata ita da uwar ɗakinta ba. Murmushi ‘yar ɗagwas ta yi tare da sake juyawa ta kalli gefen da Mubina take. Don ita dai tun da ta gaida matar nan ta koma ta tada sallar ta ganin lokaci yayi. Wanda ta gano hakan ne ta hanyar agogon bangon da ke ɗakin. Domin ƙaran kiɗan da ya cika gidan nan ya hana ta jin kiran sallah. Ga abinci nan na kawo baƙuwa, ni zan tafi. Sai dai gobe zan dawo don na fara koyar da ita abubuwan da suka dace. To kawai, Magajiya ta ce mata, sannan ta fita. A ranta tana jin cewa ina ma wannan kyakkyawar yarinyar ita ce ta same ta ba Magajiya ba. Bayan Mubina ta gama sallar ta ne ta kalli gefen da Magajiya take kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa. A ranta tana jin wani irin ƙunci, hakan ya sa bata san sanda ta fara shashshekar kuka ba. Zo nan, lafiya kike kuka kuwa? Ko kina buƙatar wani abu ne? Ko yunwa kike ji? Ita dai Mubina bata ce komai ba, duk da waɗannan tambayoyin da Magajiya ke ta faman jero mata. Abinci Magajiya ta ɗauka ta ajiye a kusa da ita, kafin ta ɗauko mata pure water ta ajiye a gefenta. Ta buɗe kular abincin tana faɗin, "Ki ci abinci kin ji, idan kuma ba kya ra'ayin wannan sai ki faɗi abin da kike so a siyo miki." Ita dai Mubina san ba ta jin cewa za ta iya cin abincin wannan ƙazamar matar da ta gani, don Allah ya gani ƙyanƙyaminsa take ji a ranta. Hakan ya sa tunda ta kalli abincin sau ɗaya bata sake kallonsa ba. Shinkafa da wake ne da miya, sai tashin ƙamshi yake yi. Ko a siyo miki wani abin ne? Magajiya ta tambaye ta idonta a kanta. Gyaɗa kai Mubina ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Ni ko ina wannan mai yawon tsiyan ya tsaya oho, Magajiya ta faɗa tana miƙewa tsaye daga zaunen da take a saman kujerar robar da ke ɗakin tare da fita waje. Bayan wasu ‘yan mintoci ta shigo hannunta riƙe da baƙar leda. Maza tashi ki ci abinci don ba na so ki kwana da yunwa. Magajiya ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ledar wadda ke shaƙe da wainar fulawa irin wacce masu siyar da gasasshen nama suke yi. Sosai Mubina ta ci wainar don tana son ta sosai. A take ta tuna da abbanta, wanda idan aka yi abincin da bata so zai fita ya siyo mata wainar fulawa ko indomi ta ci abinta. Bayan ta gama ne ta shiga ban ɗaki ta wanke hannu da baki, sannan ta dawo ta haye saman 'yar katifar ta yi kwanciyarta. A take wani bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita wanda ke cike da mafarkai kala-kala. Ganin ta yi bacci ya sa Magajiya ta tashi ta ɗauko wani sabon blanket ta lulluɓe mata shi, musamman ganin yadda ta takure waje ɗaya. Tsaki Magajiya ta ji an ja daga bayanta. Hakan ya sa ta juyo tana kallon mai tsakin. Cikin kallon takaici Magajiya ta ce, "Ke kuma lafiyar ki kike yi min tsaki a madadin sallama?" Taɓe baki Zinariya ta yi tare da harɗe hannuwanta ta rungume a ƙirji tana girgiza tare da ɗauke kanta alamar ba ta da lokacin amsa tambayar Magajiya. To ai kin yi a banza in dai ni ce, dan duk baƙin cikin ki sai dai ki faɗi ki mutu. An faɗa miki zan zauna in yi ta wahala a kanki ne? Ga ki nan gaba ɗaya cikin 'yan kwanakin nan tamkar wacce aka yi wa wanka da ruwan baƙin jini, gaba ɗaya kwastomominki sun guje ki, musamman ganin yadda gaba ɗaya tunaninki ya fara juyewa saboda waɗannan ƙwayoyin da kike ɗirkawa kanki. Kina nan daga ke har 'yar duma-duma ba ku da wani abu sai aikin shaye-shaye, kin zauna ba wan ba ƙanan. ‘Yar ibadar nan ma ba kya yi saboda neman duniya, kuma gashi ita duniyar sai ƙara nisantar ki take yi. Kina gani dai ko ni nan idan na ga babu sarki sai Allah, dole yin sallar nan nake yi, ai ibada cikon imani. To bari ki ji, ni a yanzu wannan sabuwar zuwan ita ce a gabana ba ke ba, don haka ba zan ƙara kashe miki ko sisi na ba. Ina dalili haka kawai, yaushe rabonki da ki kawo min wata tsiya a cikin gidan nan? Gaba ɗaya kun halaka rayuwarku ga abin da ba shi ne abin da na tura ku ku yi ba. Jin yadda Magajiya ta rufe ta da faɗa ne ya sa ta sake jan wani dogon tsakin ta fice daga ɗakin. Da harara Magajiya kawai ta bi bayanta, kafin ita ma ta ja nata tsakin tana faɗin, "Aikin banza kawai, ni za ki nuna wa bariki, ni da na yaye ki a cikinta, ai ni da lokaci nake tafiya." Magajiya ta so ta fita filin gaɗa, sai dai ba ta so Mubina ta tashi babu kowa a ɗakin, wannan ya sa ta yi zamanta tana lissafin bashin da take bin mutane a gurin tuyar wainarta. Ita dai Mubina duk sanda ta farka sai ta ji ƙarar wannan kiɗan, wanda sai misalin ƙarfe 2 na dare sannan suka sarara wa gidan. A ranta tana rai dole wannan gida ya zamo matattarar shaiɗanu. A take ta fara addu'ar neman mafita a gurin Allah, a haka har wani baccin ya sake yin awon gaba da ita. Washe gari kuwa tunda ta gama sallar asubahi take zaune a saman sallaya tana lazumi, a ranta sai mamakin rayuwar wannan gidan take yi. Magajiya ce ta tashi daga bacci, miƙa ta yi a saman tabarmar da take kwance. Kafin ta tashi zaune cikin ɗan yanayin firgici ganin har gari ya fara wayewa. Faɗi take, "Kai, yau wani irin bacci ne ya ɗauke ni haka?" Tashi ta yi ta nufi banɗaki, da sauri take yin komai. Duk da ta san cewa ko da ta isa gurin tuyar wainarta an kammala komai don tana da yara ma'aikata maza da mata. Bayan ta kammala shirin ne ta matso kusa da Mubina. A ranta tana mamakin yarinyar.
Gaba ɗaya ta ƙi sakin jikinta a cikin gidan. "Ina kwana?" Mubina ta faɗa ganin magajiya tsaye kusa da ita. Don dama ta tsaya jiran idan magajiyar ta yi sallah ta gama sai ta gaishe ta. To sai dai ta kula a cikin sabgogin da ke gaban matar nan san babu sallah a ciki. Lafiya ƙalau. "To, ni zan fita gurin tuya, idan kina buƙatar wani abu sai ki faɗa min. Sannan kuma zan ba da abin karin kumallon ki a kawo miki, kin ji ko? Kar ki fita ko ina. Ki yi zaman ki, kin ji? Ba jimawa zan yi ba, zan dawo ko dan saboda ke. Sannan matar nan da ta kawo miki abinci jiya za ta zo yau don ta koyar da ke komai. Don Allah ki saki jikinki sosai, hakan zai sa ki riƙe dukkan wani abu da za ta koya miki." Ita dai Mubina to kawai take ce mata kafin magajiyar ta fita da sauri tana ƙoƙarin gyara ɗan ƙaramin mayafinta. Shiru ta yi tana nazarin rayuwar duniya. Tabbas rayuwar duniya ba ta da tabbas, domin kuwa a yanzu komai da take gani a zahiri yana faruwa da ita. Ko da wani na kusa da ita bata taɓa tunanin cewa zai faɗa a cikin irin wannan rayuwar ba. To amma ya zan yi tunda haka Allah ya ƙaddara min? Sai dai bana fatan ƙaddarata ta kasance na zama a gidan karuwai ne. To wai ke meye a ciki don kin zauna a gidan karuwai? Ta ji saukar wannan tambayar a wani ɓangare na zuciyarta. Ki cire tsoro, ki saki jikinki, a nan ne za ki yi rayuwar da babu sa idon kowa a kanki. Don haka ki cire tsoro ki samu kuɗi, idan ya so daga baya sai ki bar gidan ki je wani gurin ki fara sana'arki, wanda da ita ne za ki riƙe kanki. Gyaɗa kai ta shiga yi domin tabbas a yanzu ta yi na'am da wannan shawarar. Hawayen da take ƙoƙarin hana zubowarsu ne suka gangaro mata. A hankali ta sanya hannuwanta ta share su tare da tashi ta koma saman katifa ta kwanta. Bayan wasu mintoci ne ta ji sallamar mai muryar matan nan, hakan ya sa da sauri ta tashi zaune tana ɗan zare fararen idanuwanta, sai da ya ƙare mata kallo tas kafin ya ja ɗan ƙaramin tsaki cikin yanayin muryarsa ya ce, "Wai ke dan Allah dan Annabi yaushe za ki waye ne? Ni fa ba gardin ƙato ba ne, balle da kin ganni ki firgita kamar haka. Lallai magajiya akwai aiki a gabanmu, don wallahi wannan yarinyar ƙila sai mun ɗauki tsawon lokaci muna aikin wayar mata da kai, don na kula babu abin da ta sani a cikin wannan harkar. To ni dai don girman Allah idan kin ganni ki daina firgita, don abin da zai iya firgita ni, ni ma ɗin zai iya firgita ni, tunda ni da ke duka jinsi ɗaya ne." Ya kai ƙarshen mitarsa yana zama a kan kujera rai a matuƙar ɓace, don Allah ya gani bai ji daɗin yadda ta firgita da shigowarsa ɗakin ba. A ransa yana rai sai ka ce wacce ta ga wani ƙaton gardi. Ita dai tunda ta tsire shi da idanuwa ko ƙiftawa bata samu damar yi ba, musamman ganin yadda yake maganar yana rausaya tare da Farida idanu rai a ɓace. Alamar dai da gaske ya ji zafin firgitar da ta yi daga nansa. "Ga abincinki na, inji uwar ɗakina." Ya faɗa yana tura mata kular wainar kusa da ita. Tashi ta yi ta ɗauko kular wainar sannan ta koma ta zauna a gefen katifar. Bayan ta buɗe kular ne a take ta ji ƙanshin miyar ya daki hancinta. Hakan ya sa bata tsaya ɓata lokaci ba, ta yi bismillah ta fara cin wainar ta cikin nutsuwa. Shi dai wannan ɗan daudu sai aikin kallonta yake yi, a ransa yana mamakin kyawun yarinyar. Lallai ke kam an sallame ki ta wannan fannin, ya raya a ransa tare da tallafe haɓa yana ci gaba da kallonta. Kaɗan ta ci wainar don ba wata yunwa take ji mai ɗaga hankali ba. Ledar fiya watan da ya shigo da shi ne ya miƙo mata, ta karɓa. Bayan ta sha ruwan ne ta je ta wanke hannunta da bakinta sannan ta dawo ta yi kwanciyarta. A ranta tana addu'ar Allah ya sa wannan mutumin ya fita daga ɗakin, duk da ta kula bai ɗauki kansa a matsayin ƙaton gardi ba. Ganin yadda ta kasa sakin jiki ne ya sa shi taɓe baki tare da faɗin, "Ikon Allah, aiki ya kama gwarini ‘yar ɗagwas, ai kuwa gwanda ki saki jikinki yarinya, don wannan harkar babu nuƙu-nuƙu a cikinta. Ni zan je na dawo yanzun nan, kar ki fita ko ina, don wacce za ta fara wayar miki da kai tana nan zuwa, don yau muke so ki fara ɗaukar darasi kamar yadda uwar ɗakina ta tsara." Ya ƙarasa maganar idanunsa a kanta. Ƙala bata ce masa ba har ya gama surutansa tare da rataye jakarsa alamar yana shirin fita ɗakin. Hakan ya sa ta haɗe kanta da gwiwa ta tsunduma a cikin duniyar tunani. Sosai take tuna yaya Auwal ɗinta wanda a da take ɗaukarsa a matsayin babban maƙiyinta. Ba kowa ne ya cusa mata ƙiyayyar ɗan uwan nata ba face mahaifiyarsu. "Allah sarki Abbana," ta faɗa a cikin yanayin muryar kuka. A take kewar mahaifin nata ya lulluɓe ta. Ta sani cewa mahaifinta yana nuna soyayya da ƙauna a gare ta, duk da tarin 'ya'yan da ke gare shi, sai dai kuma ita ɗin ta kasa saka masa da alkhairi. Sai ma sakayya da abu mafi muni a duniya da ta yi masa, wanda a yanzu haka bata san a wanne hali yake ciki ba. Tabbas ni ɗin ban cika 'ya a gun mahaifina ba, domin ban saka alkhairi da alkhairi a gare shi ba. Kuka take rerawa irin mai cin ran nan, musamman idan ta tuna inda rayuwa ta kawo ta a yanzu. Ɗan daudin da ke shirin fita cak ya tsaya yana kallon ta cikin mamaki jin yadda ta zage tana rera musu kuka. Riƙe baki yayi cikin yanayin takaicin shagwabar da ya kula yarinyar tana da shi ya ce, "O ni ‘yar caras, yau ni nake shirin ganin ta kaina, ke wannan yarinya."
Anya kina neman sauƙi a rayuwarki kuwa? Yo wannan kuka sai ka ce wanda aka aiko wa da saƙon mutuwar duka danginsa. To wallahi bari ki ji. Idan za ki shafa wa kanki lafiya ki shafa. Kuɗi fa kika fito nema. Shine kike irin waɗannan koke-koken? To bari ki ji, wallahi dole ki cire komai a ranki. Dan mun saba ganin ire-iren ku, wasun ku haka suke zuwa da 'yan koke-koken su, amma daga baya sai ki ga su ne akan gaba gurin tanteranci. Sallamar da ya ji daga bakin ƙofa ne ta saka shi ya sarara da masifar da yake faman yi. A watse ya kalli mai sallamar tare da taɓe baki, ya ɗauke kai ba tare da ya amsa sallamar ba. Ita ma wacce yake watsawa kallon banzan, nata kallon banzan take watsa masa tare da faɗin, "Aikin banza, har ni zaka kalla ka watsar? Abin da ya kawo ka nan ɗin fa ni ma shine ya kawo ni. Don haka ka yi sabgar gabanka in yi tawa, don ita uwar ɗakin taka tuni mun daidaita da ita, komai ya wuce a tsakaninmu. Kai ne nan dai riƙe da ni ɗan wahala kawai." Sai ke dalla dakata ƙaramar kilaki. Dan ni har zuwa yanzu a ƙaramar kilaki nake kallon ki mara aji, wacce tun shigowarta cikin gidan nan babu wani abin arziki da taɓa shigowa da shi sai tsiya. Ke har kin isa ki zo har nan ki ce za ki faɗa min magana? Ke kin sani wallahi na fi ƙarfinki, na fi ƙarfin ajinki. Ai ban ga laifinki ba, don dukkan abin da kike yi a yanzu ba laifinki ba ne, laifin Magajiya ne. Idan ba basirar Magajiya ta gama toshewa ba ko kuma kin zo mata da wani surkwallen naki, akan me za ta sake yarda da ke? Yanzu ita tana nufin duk ta manta abin da kuka aikata mata a baya ne? Nan fa musu ya kaure a tsakaninsu, don dama tun da can da ake ƙungiya ɗaya ba sa shiri, kamar annabi da kafiri haka suke, to sai kuma gashi gaba ɗaya sun cutar masa da uwar ɗaki. Wanda a wancan lokacin ba shi aka yi wa abin ba, amma ya fi kowa baƙin ciki. Bai kula da hakan ba sai yanzu da ya ga ita Magajiyar har ta saki komai, amma shi ji yake kamar yanzu ne ma aka fara. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.